Da mai ifradi da mai tamattu'i dukkansu za a ɗunguma da mai kirani a tafi filayen wuraren da ake yin aikin hajji a ranar 8 ga wata. Ana tafiya wurin da ake ce Mina, wanda za a je a kwana. Wannan kwanan sunna ne, ba wajibi ba ne na ranar 8 ga wata. Kwanan da yake wajibi na Mina shine na ranar sallah da za a yi ranar 10 zuwa 11 da ranar 11 zuwa 12. Wannan shine yake zama wajibi. Sannan kuma idan aka tafi, ayyukan da ake na aikin hajji, cikin waɗanda na faɗa akwai zuwa hawan Arfa. Arfa wani fili ne da ake zuwa a tsaya a yi ta ibada ta yin addu'o'i, ba dole sai an tsaya a tsaye ba. Ana kiransa tsayuwa saboda kawai ana dakatawa a jira ne, ba wa ma'anansa shine dole mutum ya tsaya a tsaye ba. Kuma duk inda mutum ya tsaya ya yi, ko a cikin tanti ko a hema, ko mutum ya tsaya a waje, ko ya tsaya a bakin hanya, ko ya je ƙarƙashin dutsen, duk inda mutum ya je ya tsaya ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Waqaftu hahuna wa jam'un kulluha mawqif, wa arafatu kulluha mawqif." Sannan bayan an gama da Arfa, zuwa bayan faduwar rana kenan a ranar 9 ga wata, to sai kuma a wuce Muzdalifa. Shi ma ɗaya daga cikin wajibai ne na aikin hajji, ba rukuni ba ne. Ana shigansa da daddare, a lokacin ne za a yi sallar magariba da isha. Ko da dare ya yi haka za a jira sai an isa, sai a zauna a wurin a kwana zuwa gari ya waye, kafin kuma a wuce sai a fara yin ayyukan ranar sallah. Don haka wannan abin da na faɗa ɗin daga kan Arfa zuwa Muzdalifa su ne galibin yadda ayyukan da ake kafin a shiga ranar sallah. Haka idan mutum ya gama da Muzdalifa sai ya wuce Mina. Idan ya je Mina sai ya je ya yi jifa a wurin. Shine ake yin Jamratul Aqaba. Jifa ɗaya ake a ranar, ita ce jifa ta jamra ta ƙarshe. Idan mutum ya yi kuma, sauran lokacin da ya rage masa sai ya yi ayyukan ranar sallah, wanda shi kuma Dr. Jamil shi zai yi bayani a kansu insha Allah.
Jifa ita ce aiki na farko, ko shine aiki na farko da mutum zai yi a ranar 10 ga wata. Za ka tsinci ko za ki tsinci duwatsunka ko tsakoyinka guda bakwai wanda za ka riƙo su, ba a wankewa kamar yadda wasu suke yi, ba abin nan daidai tsakuwar da ake buƙata. Ana buƙatar hasal hath ne, ma'ana kamar a ce tsakuwar da ta ɗan ɗaran ma ƙwayar wake haka misali, daidai irin wannan gwargwadon. To shikenan, sai ka riƙo ta, ka zo wajen jifa. Za ka wuce majifa ta farko, na biyu, sai ka zo na uku, Jamratul Aqaba kenan, yanda a Hausa ake cewa babban shaiɗan. So a taƙaice sai ka ɗaga kana bismillah Allahu akbar, za ka fara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kowace ɗagawa ka jefa Allahu akbar, amma na farko za ka fara bismillah Allahu akbar, haka har ka jefa guda bakwai. Idan ka gama ka yi jifa na ranar 10 ga wata kenan, wanda daga nan za ka gangaro, ba a addu'a a wannan ranar. Yana da kyau kafin mu ci gaba mu ƙara haske akan cewa mahajjaci yana da zaɓi, ko bayan ya yi jifan shi ya yi yanka ya zauna a Mina, ba laifi ba ne idan ya yi haka. Idan kuma ya zaɓi cewa ya gangaro Maka ya zo ya sauke ayyukansa, to wannan shi ya fi, saboda ya samu natsuwa, ya san cewa dukkan ayyukan da suke kan shi na wannan rana, na ranar 10 ga wata ya gama kenan. So idan muka koma baya, bayan ka yi jifa, abin da yake gaba shine sai ka yanka kamar yadda ake yi yanzu, ka riga ka biya.
Eh, kuma dama hadaya kenan, wannan hukumomi ne yawanci haka zan biya kuɗi za su za ka kaddara cewa ka yi.
Saboda haka za a sanya shi a lissafin cewa ka yi. To abu na gaba shine sai ka yi aski ko saisaye ko ka yi aski gaba ɗaya, wanda ga maza abin da ya fi shine mutum ya aske gashin kansa gaba ɗaya. Ga mace ita kuma abin da za ta yi shine za ta tattara gashin kanta, ƙarshen gashinta inda ya tattari ƙarshen sai ta ɗan cire kamar ɗan saman yatsanta. In ta yi wannan shikenan ta yi irin abin da shi namiji ya yi na aski. Bayan wannan shine sai a gangaro ga wanda zai zo Maka kenan. Abin da ya rage mana shine sai a zuwa ya ɗawafi, a yi sa'ayi. Ɗawafi na wannan ranar shine tawafu al-ifada, wanda ɗawafi ne na hajji, wanda rukuni ne na aikin hajji. Mutum zai yi ɗawafi, zai yi sa'ayi.
To malam, kamar idan mutum ya yi aski ya zaɓi zai koma tenti a Mina. Wannan askin da ya yi ya ba shi dama ya cire ihrami kenan ga maza?
Yawwa, idan mutum ya yi jifa ya yi aski, Shikenan za ka iya cire ihraminka, kenan sai ka ci gaba da sauran hidima.
To ga kuma wanda ya zaɓi tahowa cikin garin Makka ya zo ya yi ɗawafinsa, ya yi sa'ayi, kamar wanda ke tamattu'i ɗin nan, kamar da muka ce, wanda shine yawanci alhazan Najeriya ke yi. To idan wanda ya shigo cikin gari suka domin su yi wannan, su ma idan sun yi aski za su iya cire kayansu kenan.
Eh, sosai kuwa.
Su sa kayan da muke sanyawa
yanzu. Shi yasa ai zaka ga in mutum ya yi jifa ya yi aski, zaka ga suna zuwa ana ɗawafi ma wani da kayan shi yake zuwa yi, saboda ka riga ka yi tahallul.
Saboda haka mutum yana wucewa daga wurin jifa, abin farko da zai je ya je aski, sai ya wanka, sai ya sa kaya.
Yawwa, abin da in jera mana yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yayi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a wannan rana na farko shine jifa. Bayan jifa sai yanka, bayan yanka sai aski, daga nan kuma sai gangarowa Maka a zuwa yi ɗawafi da sa'ayi. Amma yana da kyau mu gane cewa duk wanda ka gabatar yayi, in ka so ka faro da ka yanka, sannan ka zo ka yi jifa, sannan ka yi aski, duk yadda ka yi babu laifi insha Allah.
To kamar akan ce kamar idan mutum ya a wannan yini ba a son dare ya ma mutum
Okay, ga wanda
ya taho garin Makka domin ya dawo.
Eh, amma ba wajibi ba ne in dare ya maka, babu wani abu. Yadda ka samu dama, musamman yanzu yanayin cunkoso da abin nan, so ka je ka yi dare ka dawo, abin da yake da muhimmanci shine kwanan Mina ɗin. Ranar 10 ga wata aka dawo Mina, za a yi kwana, kwanan farko shine daren 11 kenan, a wayi gari 11 ga watan Zulhijja. A daren in garin Allah ya waye a wannan yinin bayan zawali, kaga muna da jifa da za mu yi, wanda wannan jifar ita ce za a yi jamratul as-sughra da wusta da kubra, ma'ana majefa ta farko, sai ta biyu, sai ta uku. A wannan yini za ka tsinci, ko hajiya za ta tsinci tsakoyinta guda 21. Amma ya sha bamban da na ranar 10 ga wata, saboda wannan duk in kai jifa na ɗaya ka gama, to za ka koma gefe ka sanya Mina a damanka, sai ka sanya Maka a hagunka, sai ka kalli abin nan, sai ka yi addu'a. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a wannan waje ya yi addu'a mai tsawo.
A wurin jifa?
Dama sosai kuwa, dama ce Malam Zahraddini
A rana ta farko ne kenan, jifa na farko ne ba a addu'a.
A jifar farko babu wannan addu'a, amma jifa ta biyu da ta uku akwai wannan damar. Bayan an yi jifar farko, za a je majifa ta biyu, ita ma za a jefa guda bakwai, to nan ma za ka tsaya ka yi addu'a. Idan ka gangara za ka je jamratul Aqaba, majefa ta ƙarshe kenan, in ka jefa ka gama nan ba a yin addu'a. Ma'ana ana yin addu'a ne a tsayawan farko bayan ka yi jifa da tsayawa ta biyu, amma in ka gama ta ka kai ƙarshe babu addu'a. To abin da ya kamata bayan ka yi wannan shine sai ka dawo Mina ranar 11 ga wata, a koma a ci gaba da tasbihi da zikiri da sauran ibadoji. Za a kwana ranar abin nan, daren 12, ranar 11 kenan, za a kwana a wayi gari ranar 12.
A wannan rana ta ranar 12 ga wata, jifa na uku kenan, ranar jifa. Mutum zai taho ya jifa kenan, in ya gama, ya ake yin jifa na uku?
Yawwa, man Zahraddini, ka ƙara tsallakar da mu. Idan mutum ya yi jifa ta ranar 11 ga wata, ya yi ta ranar 12 ga wata, to yana da zaɓi. Zaɓin shine ko dai ya ƙara kwana, in ya kwana to zai ƙara jifa ranar 13 ga wata, ko kuma ya tafi ranar 12 ga wata. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce: "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa." Wanda ya ƙara kwana uku, kwana na uku, kaga ƙarin falala ce, ƙarin ayyukan alkhairi ne wanda Allah ya ƙara ba mu dama domin mu ƙara kusantarsa. So idan ka tsaya ka kai kwana na ranar 13 ga wata, to wajibi ne kuma kai jifa. Ba zan ce tunda na kwana kawai in tashi in gaba, sai na ƙara jifa.
Wato in dai kana Mina bayan Arfa, duk kwana ya kamata ka je ka jifa.
Yawwa, ba ya kamata, wajibi ne za ka yi abin nan, za ka yi wannan jifar 11 da 12 da sha
To kamar misali ta ranar 12 ga wata, ita ma duwatsun guda uku, guda 21 ne za a samu?
Yawwa, bayan ranar 10 ga wata ita ce kaɗai ranar da ake yin jifa da tsakuwoyi guda bakwai. Amma 11 da 12 da 13 ga wanda ya yi jinkiri duka a tsakuwa 21 ɗai ne za a yi.
To daga wannan jifa, idan mutum ya zaɓi tafiya garin Makka daga ranar 12 ga wata, shikenan ya kammala aikin hajji ko?
Yawwa, to ga wanda dama ya riga ya zo ya yi ɗawafinsa, ya yi sa'ayi a ranar 10 ga wata. To yau da ranar 12 ko ranar 13 da ya fito daga Mina, kaga ya gama aikin hajjin shi gaba ɗaya kenan. Ga wanda kuma ya yi jinkiri bai yi ba, so bayan shigowa garin Makka kaga akwai ɗawafi da sa'ayi a kan shi. Ga wanda ya riga ya yi, daga shigowar shi garin Makka ya gama komai, ba abin da ya rage masa sai ɗawafin bankwana. Wanda wannan shine za ka ce bagire na ƙarshe na yin bankwana da aikin hajji gaba ɗaya. Wannan shine dai a taƙaice.
To Allah ya ƙara
Amma dai babban abu, ‘yan uwa masu albarka, saƙo na musamman da nake so zukatanmu su taskance shine wannan ibada ta aikin hajji dama ce ta kusantar Allah, dama ce ta ƙanƙan da kai a gaban Allah domin a samu yardarsa, a samu kusanci gare shi. Shi yasa za mu ga aka shar'anta mana zikirori da ambaton Allah subhanahu wataala domin mu samu kusanci. ‘Yan uwanmu waɗanda suke gida kuma shi yasa aka shar'anta layya da kabarbari ranar Idi domin mu ƙara gane cewa da waɗannan kwanaki masu daraja gaba ɗaya, domin mu ƙara gane cewa dama ce ta yawan zikiri da yawan ambaton Allah subhanahu wataala domin a samu kusanci zuwa ga Allah. Allah ya datar da mu, ya mana gafara.
To amin amin. Dakta, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu kai wannan bayani.
Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
To ma Zahraddeen, Allah ya albarka.
DW Hausa Hausa Hausa.